Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dalal, wanda marubuciya Nana Hafsat ta rubuta muku shi, wacce aka fi sani da Miss Zozo, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Tana kwance a kan gado, tun bayan ranar da ta leƙa ta ga su Hafizullah da Dr. Nabila a garden. Gashi sun ƙara kusanci da junansu, abin ya shiga ɗaure mata kai. Samun kanta ta yi da janyo wayarta, WhatsApp ta shiga, ta ci sa'a kuwa yana online, ta yi saving sunan da Prof. Fabio Seno. Gaishe shi ta fara yi sannan ta tura masa hoton Hafizullah da Habibullah. Ya ɗaura a status kan yana buƙatar addu'o'in kowa. Tagonsa ba lafiya. Tun lokacin ta screenshot ta ajiye saboda yadda zuciyarta ta kitsa mata abubuwa akan Hafizullah ba a cewa komai. Tun ranar da ta fara ɗora idanunta a kansa a ƙoramar da ke Spain. Ai Dalal na kwance sai ta miƙe. Ta tsira wa screen ɗin wayar idanu tamkar Fabio ɗin ne a gabanta. Voice note ya shiga yi mata, da haka ta tsaya ya ƙarasa turo mata. Kunnawa ta da sauri tana sauraron bayanin cikin harshen Spanish. Na san shi, sunansa Hafiz ko? Hafizullahi ɗan gidan Prof. Bashir da ke koyarwa a jami'ar St. Louis. Ya zo ya yi therapy session a wajenmu. Yana da matsala a zuciya kuma yana da muskilanci sosai da zurfin ciki. Amma daga yanayinsa na lura halittarsa ce haka. Bai yadda ya fara faɗa mana komai ba sai bayan ya yi tozali da hotonki. Yana ƙaunar ki sosai. Ya yi ƙoƙarin sanin wace ce ke na ƙi gaya masa. Da ƙyar dai na sanar da shi cewa ke babbar ma'aikaciyar lafiya ce a asibitin nan. Sannan kuma kin koma ƙasar Najeriya. Ya tambaya ko ke musulma ce, na ce cikakkiya ma kuwa. Ina tunanin iya abin da na sanar masa kenan. A ina kuka haɗu? Dama ya ɗau alwashin neman ki don sanar miki zuciyarsa. Lala, sanar min me ya faru, ya jikin nasa kuma? Dalal na ƙarasa sauraron voice note ɗinta ta dafe zuciyarta da ke mata zillo tamkar za ta faɗo ƙasa. Ta shiga jujjuya kanta cikin haka wayar ta fara ƙara. Habibullah ne. Ita shaf ta ma manta ya ce zai zo su je duba kaya. Miƙewa ta har ta hanyar banɗaki ta koma ta zauna. Hello, na'am. Okay, zan shirya yanzu, alright. Ta katse kiran tana bin chat ɗinsu da Fabio kallo. Sai sake tambayar ta yake kan Hafizullah. Ta sauke ajiyar zuciya kafin ta mayar masa da cewa, oh, haba, anya, anya kuwa ba na tunani gaskiya. Ko da muka haɗu godiya kawai ya min na ceto shi da na yi. Ya ce kuma na tambaye ka, ka san shi. Bayan haka babu abin da ya ƙara ce min. ‘Yan biyu ne ai, twins brother ɗinsa yanzu shi ne wanda zan aura. Magana ta yi nisa ma shi kuma Hafiz ɗin zai auri wata likitan ɓangaren zuciya. Nan da wani ɗan lokaci. Na gode sir. A gaida su Vanessa. Tana tura masa ta rufe gidan mobile data ta shige banɗaki. Ko cikin banɗakin ma tana watsa ruwa tana tunanin kalaman Fabio. Tabbas Hafizullah ba son ta yake ba domin da yana son ta zai sanar mata. Haka ta ƙarasa wankan ta fito ta zura kaya. Ta zauna bayan ta yafa mayafi a gefen gado. Ta janyo wayarta ta sake kunna data, chat ɗin Fabio ya sake shigowa. Yana son ki mana, ki taimaka masa. Rashin sanin mahaifiyarsa na raye ko ta mutu tsawon shekaru 28 shi ya dame shi. Ya sanar min cewa 'yan uwansa da mahaifinsa sun ƙi gaya masa gaskiya. Ga nemansa da malamarsa take kan lallai sai ya yi mu'amala da ita. Abin da ya sa ya ce ya kurɓi giya kenan, ya kuma zuƙi hashish. Da ke bai saba sha ba shi ne ta bugar da shi a kurɓar da ya yi. Shi ne wannan ceton nasa da kika yi. Ruwa ya ja shi. Ni na san Hafizullah yana son ki. Son kin da yake ne ya sa ya fara buɗe bakinsa, ya sanar mana zuciyarsa. Yaron kirki ne mai tarbiyya. Ko tase-tasen da muka yi masa a nan asibitin ƙalau yake. Baya shaye-shaye, very clean, baya bin abokai. Ba ruwansa da shiga mu'amalar mutane. Ke ce mace ta farko da ya fara son mallakarta a matsayin budurwar da za ta zama mata a gare shi. Soyayyar da yake miki ce ta zaburar da shi son ya koma ƙasar Najeriya. Abu na farko saboda sanin wace ce mahaifiyar shi, a ina take, tana raye ko akasin haka. Ai ya yi ƙoƙari shekaru 28 ya yanke hulɗa da 'yan uwansa saboda ɓoye masa da suke. Ya aka yi ƙaddara ta canza fatansa? Ya aka yi ƙaddara ta sauya muku lokaci ɗaya?
Hafizullahi ba shi da burin da ya wuce ƙaunarki. What a new world! Tabbas Hafizullah ya tsinci kansa cikin sabuwar duniya. Na ɗauka za ku samu Destiny's love. Na ɗauka Hafiz shi kenan ya samu destined meant for love. Wannan abu bai yi min daɗi ba. Anya Hafiz zai min ƙarya ne Lala? Me ribar? Gaskiya ki duba zancen sosai. Tana ƙarasa sauraro ta ɗan yi murmushi haɗi da jujjuya wayar a hannunta. Rashin me ma za ta ce masa. Can ta miƙe ta rataye jakarta ta sanya speaker wayar tata daidai bakinta. A farko na yi tunanin hakan, amma halin rashin ko-in-kulan da yake nuna min ya sanya ni ma na ja baya. Na yi ƙoƙarin ganin hakan ta faru, amma sai na ga akasinta. Ko gani na yi daga baya sai ya ɗaure fuska. Bai taɓa sakarwa wata mace baki yana dariya ba sai akan wannan wadda zai aura sa. Na san kuma ka san na yi specializing kan psychology. Na karance shi wanda a farko da ina tunanin yana ƙaunata saboda ɗan uwansa ya janye. Saboda ɗan uwansa ya janye, amma daga baya na karance shi sosai. Dama dai godiyar kawai yake so ya haɗu da ni ya min, amma tabbas baya ƙaunata. Wadda suka haɗu yanzu yake so, ita kuma zai aura. Ban taɓa jin wani abu game da wani ba sai a kansa. Na samu kaina da tunaninsa kusan ko da yaushe, amma tun da na gano manufarsa dama shi kenan ni ma na daina takura wa kaina. Zan auri ɗan uwansa, shi yana ƙaunata kuma yana so na sosai. Na gode sosai sir. A huta lafiya. Ta tura mai haɗi da zura wayar a jakarta ta sauka. Ummi, na gaya miki jiya ai ko? Wai za mu fita da Habib ganin kaya. I, kin faɗa Hayati, Allah ya yi albarka, sai kun dawo. A kula dai a kuma kare mutunci. Tom Ummi, insha Allah. Tana fita Habibullah na faka motar a wajen ƙofar da za ta fito. My queen. Habib. My queen HB. Ni fa na ƙi wannan wayan gaskiya. Haka kawai ba zan dinga zuba miki soyayya ba kina wani sissinnewa. Ke ba Bafulatana ba. Murmushi ta ta buɗe ƙofar ta shiga ta zauna. Ina yini? Alhamdulillah. My triples. Sarauniyar mata, ba'indiyar mata, balarabiyar mata, ba'amurkiyar mata, kin zarce sauran mata. Sahibata. Dalai ta yi ‘yar dariya tana rufe idanunta da tafin hannunta. Wannan kunyar zan yi maganinta ne soon. Ina za mu je yanzu? Kayan gida za mu fara haɗawa mana. Okay. Ya juya kan mota suka koma hanyar fita. Daidai wajen gate ya tsaya yana danna wayar hannunsa. Me ya faru? Zan kira Hafizullah ne. Da su za mu je ai. Ji ta yi kamar ta rintuma ihu don takaici. Ko amsa bata bashi ba, ta murtuke fuska haɗi da juya kanta gefe. Cikin haka Hafizullah ya ƙaraso, tun daga nesa ya hango ta da Habibullah tare a mota. Ta murtuke fuska tana kallon gefe daban. Ya buɗe baya ya shiga, bakinsa ɗauke da sallama da addu'a. Barkanku dakta, ya gida? Barkanmu bros. Sarauniyar Hafiz na magana. Oh sorry, ta faɗa still tana kallon waje. Hafiz ya taɓe baki yana girgiza kai. Ta mirror ta hango shi, hakan ya sake baƙanta mata rai. Shi kuwa Habibullah ya ja mota yana Shi kuwa Habibullah ya ja mota. Ka kira Nabilan? Eh, tana gida. Okay to. Kwantar da kansa ya a kujera ya rufe idanunsa gaba ɗaya, duk nesanta kansa da yake da ita yau ta ƙara masa. Yau ta ƙare masa. Gabansa ya tsananta bugawa sosai, a hankali ya sauke numfashi har suka ƙarasa ƙofar gidan su Nabila. Idanunsa a rufe suke. Kira ta bros. Wayarsa ya janyo ya danna lambar Nabila. Hello, na'am. Muna waje. Ya sake mai da idanunsa ya rufe. Suka shiga jiranta. Sai da Nabilan ta ƙwanƙwasa glass ɗin da yake ta ƙofar zamansa sannan ya buɗe idanu. Yana sakar mata murmushi. Ya buɗe ƙofar ya fita yana kare mata kanta da hannuwansa saboda yadda rana ke dallare su. Ya buɗe mata ta shiga ya rufe sannan ya koma ya shiga shi ma. Sannunku, Bros Habib. Dr. D. Yauwa Nabila, ya gida? Dakta, ya kike? Lafiya ƙalau bros, alhamdulillah dakta. Sorry, Allah ya sa ban ɓata lokaci ba. No, ba damuwa, cewar Habib. You look breathtaking. Hafiz ya gaya wa Dr. Nabila cikin magana ƙasa-ƙasa. Thank you my dear, I feel love. Haka dai suka shiga hira a hankali. Su Habib na jiyo su ba sosai ba, sai dai sautin dariyarsa ake jiyowa sosai. Sarauniyar, kina jiyo Bakin masoya ko? Dalal ta yi ‘'yar dariya tana ɗaga kai. Habibullah ya juya yana kallon sa haɗi da yamutsa fuska. Mun wuce wannan level ɗin mu, ku ne a kansa. Allah ya taimaka. Kishi kake ne? Cewar Dr. Nabila. Allah ya kiyaye, ina da balarabiyar budurwa zan yi kishi? Ahab, sai ka gaya wa wadda ba balarabiyar ya samu ba. Ta sake ba shi amsa tana dariya. Kuma dai, ya ce yana dariya. Ƙarasawa suka yi tafkeken shagon zamani mai ɗauke da daular arziki, babu ce kawai babu. Habibullah na gaba shi da Dalal, Hafizullah na biye da su da Nabila. Gwanin sha'awa yadda suka jera suke tafiya, mutane sai kallon tagwayen suke da fararen Larabawan da ke tare da su. Wajen kitchen cabinet suka je, Nabila da Dalal dukkaninsu kowanne ya shiga kallon cabinet ɗin masu ɗauke da kaloli daban-daban. Sarauniyar, wanne kike so? Kowanne ki dai zaɓa. Na ɗauka red and black. Shi kuwa Hafizullah jan igiyar jakar Nabila ya suka koma gefe. Ya sanya hannunsa kan wasu cabinet masu ɗauke da rainbow colour. Ki ɗauka wannan. Ya faɗa a hankali yana shafa jikin cabinet ɗin da suka masa kyau. Okay baby. Dr. D, kin ga rainbow colour ɗin da baby ya ɗaukar min sun yi ko? Dalal da ke duba toilet ta yi murmushi tana gyaɗa mata kai. Sun yi, tam baby na ɗauke su. Haka dai suka wuni a shagon suna tsince-tsince, duk abin da Dalal ta ɗauka sai Nabila ta ce ita ma ta zaɓi kalar nata. Gwanin ban sha'awa. Daga nan suka wuce wajen cin abinci, nan ma Hafizullah ya yi ta tarairayar Nabila. Hakan ba ƙaramin baƙanta ran Dalal yake yi ba. Musamman irin kulawar da take so kenan. Shi kuma Habibullah garau-garau yake mata. Har gida suka kai Nabila. Sannan Hafizullah ya sa suka sauke shi a baya. Wai zai yi exercise. Su kuma suka wuce gida kai tsaye. Hafizullah sosai yake tari a banɗaki, ya goge bakinsa bayan ya ɗaure cikin leda ya zura su, sannan ya jefa sabuwar lighter da ya ba Salele almajirin gidan ya siyo masa. Kai tsaye ya wuce garden ɗin. Ɗan leƙawa ya hango kanta, don haka da sauri jikinsa yana rawa ya zaro wing ɗin da taba. Da sauri ya kunna ta yana toshe hancinsa. Ya zuzzuba giyar a jikinsa, ya jefa murfin a dustbin ɗin ƙofar garden ɗin. Ya riƙe su a hannu ɗaya ya shiga ciki, kai tsaye ya wuce da su ta saitinta yadda za ta gano su sosai. Kuma warinsu ya daki hancinta, ai kuwa cikin sauri ta rufe hancin nata da ƙasan mayafinta. Suka haɗa idanu ya wuce can ƙarshe yana ajiye su a gefe. Mamaki ne ya cika ta, kenan ko a baya da take tunanin rashin sabo da sha ne ƙorama ta ja shi yana sane kenan. Kenan karatunta da tunaninta ƙarya suka yi mata. Ta sake cire kai ta dube shi daidai lokacin da ya riƙe ta a hannunsa yana ƙoƙarin kaiwa bakinsa. Da sauri ta miƙe ta bar wajen, tana tafiya ya miƙe. Tana tafiya ya miƙe ya take tabar da bai sha ba, dama da takalmi. Giyar kuma ya titilar da ita a kwatar da ke fita ta bayan flowers. Hawaye ne sosai suka shiga kwarara a idanunsa. Ya sanya bayan hannunsa ya goge, ficewa ya ɗau ledar ya jefa su duka har da lighter ɗin. Ya fice daga gidan. Can ƙarshen layin ya je ya jefa ledar gaba ɗaya a cikin babbar motar sharar da ke kwashe sharar layin duk dare. Ya koma cikin gida jikinsa a sanyaye. Dalal da gudu ta shige cikin gidan tana kallon bayanta. Ke, lafiyarki kuwa Hayati? Na'am, Ummi ba komi. Talo-talo ce ta biyo ni. Ummi ta yi dariya tana girgiza kai. Maganin mai fita da dare kenan. Wannan garden ɗin ai kin ga yanzu kya daina zuwa. Ita dai Dalal murmushi kawai ta ƙaƙaro ta yi ta wuce sama da sauri. Ɗaki ta shige ta rufe da muƙulli, zubewa ta yi a kan gado. Tana haki, gaba ɗaya idanunta hasko mata Hafizullah suka shiga yi da taba haɗi da win a hannunsa. Ai bai sha ba ko? Ba sha yake ba ko? Ta tambayi kanta tana jujjuya kai, ya sha mana. Ai shi ya sa ya zo garden saboda ba idon mutane. Hafizullah why? Me yasa? Me yasa rayuwarka take a haka? Ita kaɗai take tambayar kanta tana ba wa kan nata amsa. Ba ta da man kai. A rayuwarta ta ƙi jinin mai shaye-shaye duk kuwa da Dr. Fabio ya tabbatar mata Hafizullah baya shaye-shaye. Kurɓar da ya yi ma sau ɗaya akasi aka samu na depression. Ita kuma tana da tabbacin ba yi yake ba a baya. Amma yanzu fa Ta sake tambayar kanta tana rintse idanu, tabbas yana yi, kuma hakan ba ƙaramin illa zai janyo wa ciwonsa ba. Allah ya kyauta. Allah ka nesanta mu da masu halayya irin nasu, masu yi kuma Allah ya sa su daina. Hawayen da bata san na menene ba suka ziraro mata, ta goge su. Tana goge hancinta da tissue, wayar da ce ta yi ƙara. Da sauri ta ɗauka. Hello Hafiz. Hafiz kuma? Habib ya tambaye ta yana dariya. Sorry Habib. Me ya faru na ji muryarki wani iri? Ba komi. No, ban yarda ba, menene? Ba komai, kawai cikina ne. Ta samu kanta ta gaya mishi hakan. Tom, Allah ya ƙara sauƙi my queen. Bara na barki ki huta, Allah ya baki lafiya. Ya ce hakan duk zatonsa ciwon ciki ne ƙila irin namu na gado. Thank you. Ajiye wayar ta ta miƙe ta shiga banɗaki. Hafizullah yana komawa ɗaki ya shiga banɗaki ya yi alwala. Ya tada sallar nafila, kuka ne sosai ya ci ƙarfin shi bayan ya idar. Ya Allah ka gafarce ni. Siyowar da na yi duk da ba sha ne ba, na yi laifi. Allah ka gafarta min, ya Allah ka yafe min. Kuka yake sosai yana jujjuya kansa. Dalal. I like you, I love you, I have feeling for you, my feelings for you keep inflating my heart and it could burst any second. Ban yi hakan don na cire ki a raina ba, ko don na tsane ki. Na yi haka ne saboda bar wa ɗan uwana ke da na yi. Raina na ƙaunar ki amma zuciyata ta kasa amincewa da sanar miki Habibullah ɗan uwana ne, jinina, rabin rayuwata da aka raini cikinmu tare, ba zan iya ƙwace masa ke ba domin ya riga ni sanar miki zuciyarsa. Dalal, Habibullah ya riga ni zama da ke. Dalal, ina ƙaunar ki, ban san ƙaunar wata mace ba sai a kanki. A kanki na san so, na raini zuciyata da ƙaunar ki. Burina kullum na kasance a tare da ke, sai dai kash, ɗan uwana ya riga ni. Ya riga da ya riga ni furta miki, ya Rabbi ka ba ni haƙuri, ka cire min ƙaunar Dalal. I'm burning inside, zuciyata na zugi. Ya shiga girgiza kansa yana sauke numfashi, cikin haka ya buɗe wani littafi mai ɗauke da addu'o'i. Ya fara karantawa a natse. Wayarsa ce ta yi ƙara, ya ɗauka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.